Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da kuma ganin irin tsarabar da shirin ya riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne daga babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau, inda gwamna Dauda Lawal ya jagoranci taron majalisar zartarwa na farko a shekara ta 2026, inda a jawabin sa na buɗe taron, gwamnan ya jinjina wa mambobin majalisar bisa zage damtse da suka yi wajen samun nasarorin da gwamnatinsa ta samu a shekarar ta gabata, tare da kira gare su da su ƙara tanke ɗamara don samun fiye da waɗannan nasarori a wannan sabuwar shekara da muka shigo. Gwamnan ya sake jaddada aniyar gwamnatin sa na ci gaba da yin iyayenta wajen farfaɗo da ɓangarora daban-daban da suka durƙushe don ciyar da jihar nan gaba cikin hanzari. Yana mai baiwa al'ummar jihar nan albishir na cewa gwamnatinsa sai abin da ya ci gaba ga ƙoƙarin da take yi na inganta jin daɗi da walwalarsu. To har yanzu dai a fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda wannan makon da shige ne gwamna Dauda Lawal ya jagoranci gudanar da wasu taruka biyu masu muhimmancin gaske a lokaci guda. Taro na farko dai shine hannunta takardun shaidar ɗaukar aiki ga rukunin farko na malamai makarantu da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka su guda 500 daga cikin 2,000 da gwamna ya ba da damar a ɗauka don inganta sha'anin koyo da koyarwa a makarantun gwamnati da ke jihar nan, inda gwamnan ya jaddada aniyarsa ta ganin cewa al'amuran ilimi sun ƙara inganta ta kowane hauji a jihar nan. Biki na biyu kuma shine hannunta takardun shaidar kammala digiri na farko ga wasu 'yan asalin jihar Zamfara su 50 da suka kammala wata makaranta mai zaman kanta, wato Crescent University, amma aka riƙe takardun shaidar kammala makarantar sanadiyar rashin biyan kuɗin makaranta da gwamnatocin da suka gabata ba su yi ba, kasancewar gwamnatin jiha ce ta ɗauki nauyin wannan karatu nasu. To ga yadda waɗannan bukukuwa biyu masu muhimmanci suka kaya a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau.
Tun a shekarar ta gabata dai ne gwamnatin jihar Zamfara ta soma gagarumin aikin ɗaukar sabbin malaman makarantu guda 2,000 a wani ɓangare na magance matsalar ƙarancin malamai, musamman a darussan kimiyya a dukkan makarantun gwamnati ke faɗin wannan jiha. Wannan dai bikin ƙaddamar da hannunta takardun shaidar ɗaukar wannan aiki na malanta ne ga malamai 500 da aka ɗauka a matsayin rukunin farko na wannan aiki, wanda gwamna Dauda Lawal ya gabatar a fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau. Gwamnan ya ce bikin wani ɓangare ne da ke alamta faɗi tashin da gwamnatin suke yi wajen farfaduwa da kuma inganta ɓangaren ilimi a jihar nan don samar da ci gaba mai ma'ana.
This is not merely a recruitment exercise, it is a strategic intervention to address teachers' shortages, improve learning outcomes, and reposition the school for excellence. Education reforms begin in the classroom, and teachers are the backbone of that reform. This is very clear. Teachers, you have a great role to play here because you're shaping the future of the generation yet unborn. So you have a task. I therefore congratulate you. You have been selected at a time when the expectations are high. You are entrusted with shaping minds, nurturing values, and building the future workforce of Zamfara State.
I urge you to see this appointment not just as employment, but as a calling to service with integrity, discipline, as well as dedication.
Babbar sakatariya a ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, Maryam Yahaya Shantali, ta ce wannan aiki na ɗaukar malamai cike yake da bin ƙa'idoji da kuma gata sarai. Tana mai ba da tabbacin cewar aikin zai ci gaba har sai an kammala ɗaukar adadin da aka shata. Da mata ce yanzu haka an buɗe shafin yanar gizo don ci gaba da ɗaukar malaman.
His Excellency has approved recruitment of 2,000, but we have commenced with 500 in science and English and mathematics subjects, the science subjects. The next cohort also, the portal is open for the next 500 teachers, but today we are presenting a symbolic presentation for the 500 recruited teachers. So we have two per local government.
A wata mai kama da wannan kuwa, Gwamna Dauda Lawal ya gabatar da takardun kammala digirin farko ga wasu 'yan asalin jihar Zamfara su 50 da suka kammala karatu shekaru 10 da suka gabata, amma aka riƙe sakamakon karatun nasu saboda rashin biyan kuɗin makaranta da gwamnatocin da suka gabata ba su yi ba, kasancewar gwamnati ce ta ɗauki nauyin karatun nasu.
Today, we correct that wrong. This administration believes that government must keep faith with its promises, and we are determined to restore confidence in public institutions. To the beneficiaries receiving their certificate today, you have shown patience, resilience, as well as faith. These certificates are not just documents, they are recognition of your hard work and your rightful place in the development journey of Zamfara State. We encourage you to deploy your knowledge, skills, and values in service to society.
Mai magana da yawun ɗaliban da ya cike yake da farin ciki ga Gwamna Dauda Lawal bisa wannan ceto da ya ce ya yi masu, yana mai addu'ar Allah ya ci gaba da kare sa a jagorancin gwamnatinsa.
A rescued student from Crescent University. Your Excellency, I'm here on behalf of my colleagues to say a big thank you and to appreciate your effort to us. But unfortunately, Your Excellency, I don't think there are words or collection of words that are able to express our happiness to you, Your Excellency. But I think it's very important for you to know, this will be explained, Your Excellency. We stayed, waited month after month, days after days, and years for one decade. 10 years waiting for this moment, Your Excellency. Your Excellency, during the course of this period, I know a lot of families and siblings today, they have mixed reaction. They will shed tears today, not because they are happy, but last 2 years back, we lost some of our colleagues. They spent 8 years waiting for this day, but unfortunately they couldn't have it. May their soul rest in peace. Your Excellency, also we have one of our colleagues in person of Kabir Mewada. His name was called. We don't know whether he's suffering with hypertension, but during the course of this waiting period, he lost his sight. Now he is blind. And we urge Your Excellency to please, in any way possible, to make sure that at least this certificate yield a fruition to him. Your Excellency, also, most of us graduate at the age of 25 years. But now, after 10 years, we are 35 years old. But unfortunately, Your Excellency, no institution in Nigeria, including Zamfara State, that can offer a job to a graduate with a BSc at the age of 35 years. This is another mixed reaction.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Taya dukkan ɓangarorin biyu murna, sabbin malaman da aka ɗauka da kuma su waɗannan matasa da gwamnatin ta ceto ta hanyar anso musu takardun shaidar kammala makaranta, ko kuma in ce digiri da suka yi. Allah ya sanya albarka. To, bari mu fita daga fadar gwamnatin jihar Zamfara mu leƙa ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi, inda a wannan mako da shige ne Gwamna Dauda Lawal ya gudanar da rangadin wasu muhimman ayyukan ci gaba da yanzu haka gwamnatinsa ke ɗanɗasawa a wannan yanki. Ga kuma yadda wannan ziyara ta kaya.
Tun lokacin da ta ɗare karagar mulki, gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta duƙufa ga aiwatar da ayyukan ci gaba a yankunan ƙananan hukumomi 14 da ke wannan jiha. Gwamna Dauda Lawal ya dai kai ziyarar aiki a yankin ƙaramar hukumar Shinkafi don duba wasu daga cikin waɗannan ayyuka, musamman a ɓangaren kiwon lafiya da ilimi. A lokacin ziyarar, Gwamna Dauda Lawal ya yi rangadin asibitin mata da ƙananan yara da yanzu haka gwamnatin jihar Zamfara ke kan gyarawa da kuma ɗaga martabarta a wannan gari. Gwamnan ya kuma ziyarci babbar asibitin Shinkafi da ita ma aka gyara tare da maƙare ta da kayayyakin aiki, kazalika da ci gaba da aikin nan na babbar asibitin nan da gwamnatin sa ta gada tun tsohuwar gwamnatin Mahmud Aliyu Shinkafi da aka fi sani da Referral Hospital da dai sauransu.
Saurara.
Your Excellency, you are welcome to Referral Hospital Shinkafi, which is one of the recent contract awarded through the Ministry of Health.
Your Excellency, you are welcome to completion of Shinkafi Referral Hospital. This project was awarded to Danmusa Memorial Multipurpose Limited. And the project comprised of 43 blocks, 35 blocks within the hospital. Then we have six number of blocks of two two bedroom, 12 numbers. And we have three numbers of three bedrooms, making a total of 43 numbers. When we came to the site, we were electrical and mechanical. And lastly, we then, which we call ring road. So that ring road has gone round the hospital.
Gwamnan, wanda ya bayyana gamsuwa game da ingancin ayyukan a dukkan wuraren da ya ziyarta, ya ce gwamnatinsa na shirin aiwatar da ƙarin tarin ayyukan ci gaba ta fannona daban-daban ga al'ummar wannan yanki.
Gani yau ga mu a garin Shinkafi. Na farko mun je mun halarci inda ɗan majalisar tarayya Honorable Bello Shinkafi ya ba da tallafi ga mutane 2,500. Bayan mun gama, mun je asibiti, tsohon asibitin Shinkafi, wanda muka ba da aikin gyaran shi, shi an riga an gama. Yanzu abin da ya rage sauran kayan aiki da za mu kawo masu kwanan nan insha Allah. Mun je wannan makaranta wanda ake ce ma referral school. Mun ga aikin da ake yi, wanda muna tunani nan da wata 6 insha Allah za su gama. Muna son mu buɗe wani sabon campus na university wanda za a kawo 'yan makaranta da za su samu ci gaba ta wajen ilimi. Yanzu kuma ga mun zo wannan asibiti da ake ce ma referral hospital na Shinkafi, wanda an fara shi ne tun lokacin Mamuda, wanda ba gama ba. Mu kuma ga cewa ya kamata da ikon Allah mu gama wannan asibiti. Mun riga mun ba da wannan aiki, kuma kun zagaya kun gani yadda ake wannan aiki, kuma su ma sun yi alkawari cewa za su gama wannan aiki a cikin lokaci insha Allah. Kuma na tabbatar masu in dai za su yi aiki, to maganar ba da kuɗi ba wani wahala, muna da kuɗaɗen aikin nan a tsare.
Allahu Akbar. Ka gamsu da aikin da aka yi?
Zan iya ce maka kusan ko ina ake gwada aiki banda haufi na wannan ayyuka da ake yi. Kowaye zai iya zuwa ya duba ya gani.
Abu ne wanda ana aiki, ingantaccen aiki. Saboda haka ban da matsala a wannan.
Akwai bukatu da suka nema a karamar hukumar ta Shinkafi, musamman kasuwa.
Ito kasan gwamnati da al'umma, duk ka je wurare kowa zai ba shi ɗan nashi korafi. Duk da abubuwan da muka yi, mun gyara makarantu, mun ba da ruwan sha da makamantansu, an yi asibitoci, yanzu suna magana kasuwa, suna magana wasu titina, ko da ke titunan ma muna nan muna yi musu. Akwai wanda sun tambaya ba san cewa ma an riga an ba da ayyukan wannan. Saboda haka na masu alƙawarin kasuwa, wannan take na ce zan musu kasuwa. Na sauran abubuwa da suka tambaya, na ce musu idan na koma ofis zan zauna in duba in ga ta yadda za mu iya yin wannan ayyuka kafin in yi alkawari, insha Allah.
Gwamnan ya kuma yada zango a aikin ginin katafariyar fada ga mai martaba Sarkin Burmin Moriki, wadda yanzu haka ke gab da kammaluwa, inda basaraken Alhaji Bashar Ismail Ari na biyu ya zagaya da shi a sassa daban-daban na wannan aiki.
To ranka ne, sallama na gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Sallama mai martaba.
Na sallah da za a kalle fada.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To daga ƙaramar kwamitin Shinkafi, shirin daga fadar gwamnatin zai sake komawa fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda a wannan makon da shige ne ƙungiyar dilolin motoci ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta karrama Gwamna Dauda Lawal da wata lambar yabo, la'akari da irin gagarumar gudunmuwa da yake bayarwa wajen farfaɗo da harkokin kasuwanci da tattalin arziki a jihar Zamfara. Ga yadda wannan ɗan ƙwarƙwarar biki ya kasance.
Da Allah ɗan tafa. To muna godiya.
To ka san kowane zamani da nashi al'umma. To kuma alhamdulillah, wannan zamani da Allah ya kawo mu, ya ba mu wannan shugaba jagora jajirtacce mai gaskiya mai amana. To shi yasa ni a kowane lokaci muka zauna cikin al'umma, musamman cikin 'yan adawa, in ana jayayya sai in ce Sahabi Dauda, sai a ce a sha a sha wani ya to.
Na san irin rawar ganin da kuka taka lokacin da muke neman wannan, wadda har Allah ya kai ga mun ci ma wannan gaba. Allah cikin ikon shi ya ikon shi muka samu wannan. Saboda haka ina godiya, kuma ina tabbatar muku ban manta da ku ba, kuma ba zan manta da ku ba. Gaskiya ne mun sayi motoci, amma mun sayi sababbin motoci. Yanzu mun kai gabar da za mu sayi tourist.
Dalili kuma da ya sa muka ce za mu sayi tourist, na zauna da NARTO ne ko? NARTO, NURT, da suka kawo ƙorafin cewa ba su da motoci, wanda na yi alƙawarin cewa zan fara sayan mota 100 wanda zan ba su su fara. Na ce to sabon mota, suka ce a su gaskiya ba sa son sabbin motoci, suna son abu ne mai sauƙi wanda yake ba kyauta suke so ba, za su biya kan lokaci. Wanda na yi masu wannan alƙawarin cewa insha Allah zan sayi wannan motoci. Kuma kamar yadda ɗan masani ya magana, yanzu duk da ana ayyuka ɗin, za kuma taɓa siyasa ɗin. Cewa an kai wannan gaɓar. Saboda haka akwai motocin da za mu saya wanda za mu ba magoya bayanmu da ƙungiyoyi daban-daban da sauransu. Saboda haka insha Allah ci gaba dai a wannan jiha yanzu aka fara. Suna nan, duk tsare-tsarenmu yana nan kamar yadda muka yi, kuma saboda kyakkyawan niyyarmu shi yasa Allah yake taimakon mu da duk abubuwan da muke, da duk matsalolin da muka samu ɗin, sai kuma Allah yana ba mu hanyoyi da muke bi ana gyara.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mu yi murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To bari mu karkare shirin na wannan mako da leƙawa jihar Kebbi, inda a ƙarshen wannan mako ne Gwamna Dauda Lawal ya karɓi takarda ko kuma lambar shaidar tabbatar masa da digirin digirgir na PhD da Jami'ar Abdullahi Fodiyo da ke Aliero a jihar Kebbi ta yi, la'akari da irin gagarumar gudunmuwa da kuma faɗi tashin da gwamnan ke yi na ciyar da jihar Zamfara gaba ta fannona daban-daban. Wannan biki dai ya samu halartar ɗimbin muhimman jama'a daga ciki da wajen ƙasar nan.
Well, viewers, wherever you are watching us from, His Excellency Governor Dauda Lawal being decorated with the academic gown, signaling the conferment of a doctorate degree in science, honoris causa of the Abdullahi Fodio University, Aliero, Kebbi State. The orator has already given us the detailed explanation of who is actually Dauda Lawal. Apart from other aspects that have been read, His Excellency Dauda Lawal has been bringing positive development as he also fights the bandits to bring back peace, for which Zamfara State has been well known. Congratulations, Your Excellency.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mu yi murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To shirin Daga Fadar Gwamnati dai na taya Gwamna Dauda Lawal murna bisa wannan karramawa da ya samu, wadda ita ce kusan ta farko a shekara ta 2026, kuma muna fatar samun ire-irenta kafin shekarar ta ƙare. Duka-duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin, amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Eh, Allah mun gode.